Du 25 mars 2025 portant promotion au grade supérieur d'un officier général des forces armées nigériennes au titre de l'avancement exceptionnel pour l'année 2025. Le président du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, chef de l'État, après avis du Conseil supérieur de la défense nationale, décrète, article 1er, est promu au grade supérieur au titre de l'avancement exceptionnel l'officier général des forces armées nigériennes dont le nom suit pour compter du 25 mars 2025. Au grade du général d'armée, le général de brigade Abdourahamane Tiani, matricule OASM. Article 2. Le ministre d'État, ministre de la Défense nationale, est chargé de l'application du présent décret qui sera publié au Journal officiel de la République du Niger. À présent, le général d'armée Abdourahamane Tiani, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, va recevoir successivement le salut du ministre d'État, ministre de la Défense nationale et du grand témoin. Merci. Nous invitons le ministre d'État, ministre de la Défense nationale et le grand témoin à bien vouloir rejoindre leur place.
Assalamu alaikum. Ku yi sharing, ku yi partager labarin gida, labarin Niger yau. Général Abdourahamane Tiani, kun ga sabon treillis kin shi, sabon étoile ne shi, masha Allah. Bayan haka nan, Général Abdourahamane Tiani ya yi dissoudre kin dukka parti politique. À partir de aujourd'hui, babu siyasa a Niger, babu parti politique, a ce Tarayya, a ce Lumana, a ce kaza kaza, duk babu su, an rushe su, magana su ta kare. Bayan haka nan, Général Abdourahamane Tiani ya ba da izini duka 'yan kaso, sojawa waɗanda an ka like cikin kaso, da 'yan siyasa waɗanda an ka kama an ka like, duka ya ba da izinin kin a yi libérer kinsu, duka za a sake su, a yi Niger sabuwa, kowa ya yahe ma abokin shi, kowa shi pardonner kin abokin shi, a wuce wurin, a yi sabuwar Niger. Duk waɗanda sun kai laihi a manta da su. Sabuwar Niger ne a gaba gare mu. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku yi sharing, ku yi partager, muna tare insha Allah.
Kafin in ce komai, wannan shine Isa Sunusi. Ka je ka bibiye shi a DCL Hausa, ka ji abin da ya faɗa kan ƙasar ka ta Nijar, ɗan Nijar. Assalamu alaikum, ku min sharing, ku min partager, ku min liking. Jama'a, kuma na biyu ina da tambaya, dan Allah dan Annabi, me Nijar ta tsare ma Najeriya a duniya? Ina ta kokwanto wallahi, wanda ba na kasa ma samun wanda zai ban wannan ansai. Wallahi tallahi, ba dan Allah ya yi ni ɗan Nijar ba kuma daga kudancin Nijar. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, mu dai 'yan Nijar da zan iya cewa ba wata jarabawa da Allah ya mana, mummunar jarabawa a duniya wadda take ba mu da yanda za mu iya canza ta, sai dai mu gode ma Allah, Allah ya iya daidaita mana sama da maƙwabtaka da muka yi da arewacin Najeriya. Ba wai zan ce da Najeriya ba gaba ɗaya, saboda kudancin Najeriya ma Najeriya ce. Amma ka taɓa jin wani ɗan kudancin Najeriya ya huto ya ci mutuncin Nijar? Ka taɓa jin wani ɗan kudancin Najeriya ya huto ya nuna baƙin cikin shi kan Nijar? Babu. Duk da ba mu san su ba ma, ba su san mu ba ma, amma suna ganin ai abin da ke faruwa a kafafen watsa labarai. Wannan shine Isa Sunusi na ƙungiyar Bikon Kwanzanti. Ku je ku saurari cutar da ya yi wa Nijar a kwanan baya. Ya huto ya ayyana Nijar akan cewa ta yi kowace ƙasa aikata aikin ta'addanci. Wannan bai ishe shi ba, labarin bai trending ba, saboda 'yan ƙasar su ma sun san ƙarya yake, kuma sun huto sun ƙalubalance shi. Yanzu ya sake dawowa ya dira akan mahukuntan mu. Muna shaida muku 'yan Najeriya, duk wanda ya zo ci mutuncin mahukuntan mu, mu ya ci mutuncin mu. Duk wanda ya ci mutuncin shugaban mu, kamar ya tarye ne ne Awwal ya ci mutunci na. Ka san sai inda ƙarfi na ya ƙare, duk abin da ka zo mun da shi zan iya zo maka shi. Don haka Allah ya tsine wa Isa Isa Sunusi yake kowa ne? Eh, Isa Sunusin wanga. Allah ya tsine mishi da shi da shugabannin wannan gidan rediyo na Zahraddeen Lawal. Ya Allah, ka ɗauke musu bakin gwargwado gaba ɗayansu, na ya mutsa uwarsu da azumi na. Allah ka tsine musu, Allah ka wulaƙanta su gaba ɗayansu. Dukkan su da dukkan wani ɗan Najeriya mai goyon bayan ta yau wannan masu mana farfaganda a ƙasar mu ta Nijar. Ya Allah, ka tsine mai albarka. Allah ka ɗauke mai albarka. Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka hana jin daɗin duniya da na lahira. Kowa a faɗin duniya in dai yana tare da masu mana farfaganda, masu san Nijar he ta kaskanta ta koma mulkin baya irin na cutarwa irin yadda ake a Najeriya, ba ma sha'awa. In har hutsari banza ne ka za ta yi mana. Ku kawo al'umma ku daɗi, he mu yi sha'awar mulkin da kuke yi a ƙasar ku mu ma mu yi. Dan haka ba ma da buƙata. Allah tsinewa wannan wanda ake cewa Isa Sanusi, da shi da magabatan shi wanda suka sa shi, da wanda suka aiko shi, da na bayan shi masu bin shi wanda suke tare da shi akan shaidanci. Ya Allah, ka tsine musu, Allah ka.